Wannan aya da aran ma ya kawo mana a Bakara aya ta 241, Allah ta'ala ya ce wadda take mutallaka aka sake ta, mata'un bil ma'ruf, ana kyautata mata, ana mata kaya, ana mata cefane, ana tufatar da ita bil ma'ruf, da kyautatawa da kuma urufi. Allah ta'ala ya ce wannan haƙƙi ne ga masu takawa. Kaga duk wanda ya damu da condition din mace bayan sun rabu gabanin ta ya aure, kayan sallanta, dan abincin da za ta ci, dan pocket money, kuɗin aljihu, alamar iya da takawa ne. Don mai takawa ne kada yake bin bayan iyali ko da sun rabu ya tabbatar bata tagayyara ba. Shi yasa Allah ya ce wannan haƙƙi ne ga masu takawa. In dai mutum iya da takawa, to yana ƙoƙarin kyautatawa har lokacin da Allah ta'ala zai bata wani miji ta yi aure, tukunna a nan nauyin ya sauka a kansa. Kuma ko a nan idan akwai abin da ta buƙaci taimakonsa, matuƙar ba zai taɓa aurenta ba ko ba zai kawo zargi ba, to a nan shari'a ba ta hana ya taimake ta ba. Mafhum? Tayyib, don haka walahunna mithlu alladhi alaihinna bil ma'ruf. Abdullahi ibn Abbas, Allah ya kara masa da yakan yi tafsirin ayan nan da cewa kuma duk abin da kake so mace ta maka inda hali, kai ma ka riƙa mata, in dai ba abu ne da ya shafi namiji ba yayi wa matarsa ba. Kuma baya ga haka, duk abin da baka so a maka, kai ƙoƙari kar ka mata. Duk ya shiga cikin walahunna mithlu alladhi alaihinna bil ma'ruf. Don haka yake cewa ana atazayyanu limra'ati kama uhibbu an tatazayyana li. Yace ni nakan zauna na yi ado wa matata, na ƙura a daka, na yi gaye a gida. Ina zaka je? Mai gida ta ce, ya ce mata wannan gayen naki ne, ba inda zan je, kawai na miki gaye ne da nake so ki mun gaye. Mafiya yawa a nan maza suna gajiyawa. Kashi 99 cikin ɗarin gayen mu maza shine za mu fita waje. Amma yana dawowa gida gaggawa yake kayan da suke wanka ko masu kyau ya kwabe. In ya kwabe sai ya ɗauko wata 'yar jallabiya, yadda ka san shekaranta 40 haka za ganta ba yadda take. Ana dawowa gida abin da ake shine da gaggawa sai a kwabe kayan da aka yi gaye. Amma ita kuma kana sha'awanta maka gaye a gida, to kaga a nan muna yin kuskure. Ko da ba zai mu zauna da irin manyan kaya da muke fita waje ba, dan ba kullum za ta so ka mata gaye da gara ka zauna a gida ba, sai ka duba wasu ƙananan kaya, wani ɗan jacket ne a jikinka haka, wani ɗan t-shirt ne, wani ɗan wando ne. Wannan duka iya da kyau, sunna ba ta ki haka ba. A ran ma ya sha gari ya fita ya ja baki, idan ya da gida sai ya samu jeans wankakke lafiyayye, sai ya samu t-shirt sai ya saka. In yi wanka ya taje kai ya shafa ya fesa turare, sai ya zo falo ya zauna. Tana shigowa sai ta ji kanshi, lafiya kin ji kanshi ko? To wannan turaren naki ne, lokacin kaza da muka je umra mun biyo ta Dubai na saya, na ce wannan na gimbiya ne. To sai kaga za ta ji daɗi, ita ma za ta ɗauka yanzu ka kaddara ta, ka mutunta ta. To a nan maza da yawa akan kasa, shine muna sha'awar mata su kyautata mana, amma mu ba ma so mu kyautata musu a wannan babin. Yana so ta yi gaye, yana so kata masa bakar magana, ma shi zai mata bakar magana. In ma a kanta ka tsaya da ɗan sauƙi, to bakar magana mafi hatsari ka hada da iyayenta. In kwa ka san mutuncinta, ai iyayenta iyayenka ne. Dole ka riƙa kaddara kana mutunta iyayen iyalanka, ko ba komai iyayenka ne. Inda ba su haife ta bai na za ka aura har watakila ku samu karuwar haihuwa da juna? Ai ba za a yi haka ba. So da haka wala hunna mithlu alladhi alaihinna bil ma'ruf ya shafi dukkan abu na kyautatawa da muke so a mana mu musu, saboda ɗabi'a ce ta mutumin ƙwarai ka mu'amalanci mutane da irin mu'amalar da kai ma kake so a maka. Idan kana son duk wanda ya ganka ya tsume, to kai ma sai ka riƙa tsumewa ko ina ka je. Amma in kana son mutane su ganka su sake fiska su yi murmushi, to kai ma in ka gamu da mutane ka yi murmushi, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, sai ka wuce. Ana so ka mu'amalance su da yadda kake so a mu'amalance ka, musamman idan kai ka samu kanka a matsayin da su ma suka samu kansu a yanzu. So da haka sai ka mata mu'amalar da yau idan Allah ya juya ya mai da kai, kai ne matar, ita ce mijin, komai a wurin Allah mai sauƙi ne, ba abin da yake mustahili a wurin Allah. To ya kake so a mu'amalance ka? To sai ka mata mu'amala irin wannan. Shine wala kunna mithlu alladhi alaihinna bil ma'ruf. Bil ma'ruf kuma kaga sai aka ce mu za mu musu ma'rufin, su ba a ce su yi ba. Dan me? Wala kunna mithlu alladhi alaihinna bil ma'ruf, suna da haƙƙi akan ku irin wanda kuke da shi akan su, amma ku kyautata musu. Ba a hana su kyautata ba, amma wannan bil ma'ruf iya magana akan mu ne mu kyautata musu. Shi yasa Qur'ani yakan ce mu riƙa rayuwa da su da me?
وعاشروهن بالمعروف.
Allah ta'ala ya ce wa ashiruhunna bil ma'ruf, ku rayu da su da kyautatawa. Wannan cikin suratul nisa'i aya ta 19. Kaga wa ashiruhunna, kaga maza ake gaya wa ashiru, wa fa'iluhu damirun mustatirin taqdiruhu antum ayyuhar rijal.
Ayyuhal azwaj, kuma ku zauna da me hunna kuma zaujat bil ma'ruf, da kyautatawa. Kaga duk mu ake gaya, saboda me? Dalilin da yasa ake cewa mu kyautata, saboda shari'a ta sani a mafiya yawan lokaci fawa da namiji yake da shi ya ki kyautata wa iyali ko ya tozarta, ba ta da wannan fawa da gidan da ake ciki ko mallakarsa ne ko shi yake biyan haya. In ya ga daman walakanci, 3 na dare sai ce fita ki koma gidan babanki. A ƙarfe 3 sai ya kore ta. Ita ba ta da ikon ta kore shi a gida, saboda mafiya yawan gida ko mallakar miji ne ko gidan haya da yake biya don shi ba da masauki. Kaga idan kace fita ƙarfe 3 na dare, to kaga ba ma'arufi. Na biyu, shi yake cefa ne. A cefanen nan yana da ya ga dama wata ya siyo nama ya ce a yi buɗe baki da shi, wata ya ga dama sai ya ce ba za a yi bayo, karago za a ci da gishiri. Don Allah, mutumin da ke da hali ya kawo buɗe baki, karago da gishiri a gida, ya yi adalci? Kaga shi yake da me? Yake da makamin ma'arufi. Shi yake ɗinkin sallah, shi yake sayan magani, shi yake in ya ga dama sai ya ce direba kada ka yi ta ko ina, na hana, mota ta ce ya ajiye, tana bukatan asibiti, ya ce je ki shiga keken napep ki tafi, kuma yana da halin da zai sa a kai ta. To kaga dalilin shari'a da take emphasizing mu kyautata, saboda mafiya yawa haƙoƙin mu ke da alaka da tozarta abokiyar zama, su suna da karanci akan wannan. Kuma kai kana da solution, ita miji ɗaya take da shi, kuma duk yadda kai da kai za ta zauna matuƙar auren iyana. Amma kai kana da dama da dama da zai saka ƙara aure, ko kai biyu ko uku ko huɗu. Kaga duk inda ka ƙara wata mace a gidan, to kaga akalla ka samu wani situation da kake da wani fallback position a wani hali, ita ba ta da shi, kai kadai din ne. Kuma as long as kana aurenta, babu dama ta auri wani. Kuma in ta kira babanta ba sai ya ce ki yi haƙuri, rayuwa haƙuri ake. In ta kira baba ta dai magana, sai a ce haƙuri ake. Saboda me? Saboda take position na rauni, kai kake position na ƙarfi. Kuma kai an baka wasu alternatives a rayuwa da ita bata da su. Shi yasa duk yadda mata suka tozarta, haƙuri ake da su. In aka yi haƙuri, to rayuwar duka takaitacciya ce. Allah ta'ala ya samu wani lafiya. Walin rijali, Allah ta'ala ya ce kuma ga mazaje, alaihinna, akan mata, daraja. Suna da daraja, maza suna da daraja akan mata. Daga cikin mafi girman darajoji da Allah ta'ala ya ba wa maza akan mata, su naqisatu aqlin wa dinin ne. Mu muna da cikakken kamala na hankali, muna da cikakkiyar kamala ta addini. Shi namiji babu wani lokacin da za a ce wai baya sallah, baya azumi. Yanzu sai ka ga mace a gida ba ta sallah, me ya faru? Tana al'ada. Kaga naqisatu din kenan. Wannan nuqsani ne addini. Wani lokaci a Ramadan sai ka ga al'ada ya zo, ba ta mai azumi. To wannan yasa muke da wata daraja mu kullum, in dai kana ko a kwance kake kana sallah. Amma su akwai kwanakin da ba sa sallah, ba sa azumi, akwai kwanakin da ko aikin hajji suke ba sa dawafi. Amma kai in dai ba jinya ba, abin da ke ana kai dawafin ka kaje kai umra. To kaga wannan ya zama muna da wani daraja. Bayan nan ƙarin daraja shine mu muke position na ciyar da su da Allah ya ba mu da tufatar da su, infaki. Shi yasa Allah ta'ala ya ɗaukaka darajar maza akan mata.
الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم. فالصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله. واللاتي تخافون نشوزهن فعظوهن واهجروهن في المضاجع واضربوهن، فإن أطعنكم فلا تبغوا عليهن سبيلا، إن الله كان عليا كبيرا.
Wannan zai zama cikin Suratun Nisa aya ta 34. Allah ta'ala ya ce ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa, maza su suke tsayawa akan mata, maza ke ɗaukan nauyin mata, maza ke kare mata, maza ke kula da mata, shine qawwamuna, ko ka ce protectors ko caretakers ɗinsu ko maintenance nasu ko guidance nasu, shine qawwamuna 'alan nisa. Me dalili? Bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'd, don Allah ya ɗaukaka sashin su akan sashi, ya ɗaukaka miji akan mata. Me dalili? Cewa miji shine leader, shugaban gida. Duk inda ake tafiya da kai da iyalanka da yara, kai ne shugaba. Ko a mota ne, kai ne shugaba.
In tana buƙatar mai gida ko za a saya yara mangwaro akan hanya, ba za ta ce kai dakata a sayi mangwaro je ka sayo ba. Za ta maka kara ta ce ko za a saya, kai ne shugaba. A gidan kai ne shugaba. In za ta je anguwa ta kan nemi izini, ina so na je waje kaza. An kace a sai ta maka biyayya, kaga kai ne shugaba. Shi yasa ya ce bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'd. Yadda muke zuwa masallaci akwai leadership liman, to haka fa a gida kai ne limamin gidanka. Shine Allah ya fifi da sashi akan sashi, ya ce wa bima anfaqu min amwalihim, da kuma dalilin abin da maza ke ciyarwa na dukiyoyinsu. In matarka biliyoniya ne, kai talaka ne, haƙƙin ciyarwa akan ka yake ba akan ta ba. In har ma ta riƙe gidan to ta maka kara ne, amma a addinance haƙƙi ne kai ka riƙe gidan ko kafi kowa talauci a duniya. Amma kuɗinta nata nata ne, naka naku ne. Shi yasa wa bima anfaqu min amwalihim, mu muke ciyar da dukiyoyi. Kai kake hayan gida, kai kake cefane, kai kake biyan kuɗin makarantar yara, kai kake kawo abinci, kai kake biyan kuɗin asibiti. Idan za a tafi tafiya gida ziyara, kai kake neman mota ka sha mai ko ka biya kuɗin mota a je. Idan an samu daman zuwa aikin hajji, kai zaka saya mata ko kai zaka biya mata. Duka wannan haƙƙi ne. Wannan shine dalili daga cikin hikimar da yasa Allah ya ɗaukaka maza akan mata. Shine wa bima anfaqu min amwalihim. Shi yasa ya ce lirrijali alaihinna daraja. Maza su ne suke jagororin gida, mata kuma suna bin su ne. Ita mace kiwon gida aka bata, ra'iyatun fi baiti zawjiha ne kawai, tana kiwo ne, amma shugabancin gidan naka ne. Shi yasa ya ce walin rijali alaihinna daraja. Kuma abun da ya ƙara bayyana daraja a nan shine kai an ce ka kyautata mata bil ma'arufi, haƙƙinka kyautatawa, ita kuma mai haƙƙinta shine biyayya. Miji baya yi wa matarsa biyayya a shari'a, ba a cewa ya mata biyayya, sai dai ta ba shi shawari ya ɗauka. In ta baka shawari ya ma'ana sai ka ce na gode, amma kai kana da ikon ka mata umurni cikin abin da bai saba Allah ba. Shi yasa ƙarshen ayar da aran ma ya kawo ta 34 ya ce fa in ata'anakum, in matan sun muku biyayya, fala tabghu alaihinna sabila, kar kuma ku nemi hanyar tozarta su. In mace ta ce yi, ta ki, daga baya ta gyara ta yi biyayya, to sai ka yafe mata. Saboda me? Saboda kai ba a ce ba inda aka ce yi mata biyayya, amma ita an ce ta maka, kai ko me za ka yi? Ka kyautata mata, tunda ita take ƙasa da kai. Don haka in muna son zaman lafiya aure, mace ta tabbata tana wa mijinta biyayya cikin duk abin da bai saba wa Allah ba. Shi kuma ya tabbatar zama da ita akwai kyautatawa. In ɗinkin sallah ne ya kyautata mata. Dan pocket money duka urufi ne, daga lokaci zuwa lokaci ɗauki ka bawa iyalanka. Idan sati sati ne, in wata wata ne, suna da hidimomin da za su iya tambayan ka ba. In kana da hali, kana da salari, Allah sa kana ɗaukan 150,000, sai ka ce to duk wata ke zai riƙa baki naira 20,000 ko 30,000. In wani watan ya fi ƙarfin ka, za ta fahimce ka. Saboda ki haƙuri, wannan wata akwai biyan kuɗin makarantar yara, akwai biyan kuɗin gida, a to ba damuwa mai gida. Ka saka mata wani abu, saboda suna da wasu buƙatun da ba zai yi komai sai sun tsuguna sun ci a ba mu ba. In ka bata ɗan ƙaramin kuɗin nan, 10,000, 20,000, gwargwadon samun ka. In samun ka iya da yawa, ka ƙara mata, to za ta yi ɗauki wani nauyin da ma baka sani ba. Sai ka ga a Ramadan ɗin nan sai iyalinka ta sai abinci ta raba, sai da ce waye sa mai gida ne ya ce a kawo muku. Ni wannan ya sha faruwa da ni. Iyalai su yi alkhairi kuma sai a mun gode, sai ya tambaya sai a ce to ai ba sai an gaya maka, mun samu dama sai mu yi. Ko a bana akwai gidajen da an kai abinci na yi ta samun saƙonni na godiya, amma iyalai suka yi wallahi ban sani ba. So wannan mai dalili, saboda in ka kyautata musu akwai damar da za su ɗauke wani nauyi a kanka ko su yi aikin alherin da kai baka sani ba. Don haka walin rijali alaihin na daraja. Wallahu Allah azizun mabuwayi ne, shine zul izza. Allah iya da buwaya, yana da izza, iya da matsayi maɗaukaki na izza. Hakimun kuma zul hikima ne. Allah yana da hikima a cikin hukunci, duk hukuncin da Allah ya yi akwai hikima a cikinsa. Na'am.
الطلاق مرتان فإمساك بمعروف أو تسريح بإحسان ولا يحل لكم أن تأخذوا مما آتيتموهن شيئا إلا أن يخافا ألا يقيما حدود الله فإن خفتم ألا يقيما حدود الله فلا جناح عليهما فيما افتدت به. تلك حدود الله فلا تعتدوها. ومن يتعد حدود الله فأولئك هم الظالمون.
At-talaqu shi shika marrata ni sau biyu ake yin sa wanda ke da kome. Fa imsakun sai a riƙe ta bi ma'arufin da kyautatawa, aw tasrihun ko a sallame ta bi ihsanin da kaiwa makura na kyautatawa.